Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Tun da ya fara haɗuwa da yarinyar nan, abubuwan ta yake bashi matuƙar mamaki. Ya lura da cewa kwata-kwata Minal ba ta da tsoro ko shayin da za ta aikata abin da ta yi niyya a gabansa. Duk yaran gidan ya lura idan yana waje suna kama kansu, suna shayin aikata ba daidai ba, amma ban da ita. Ita kanta tsaye take yin abubuwanta ko a jikinta. Kai shi fa ya ma lura da cewa wani abin idan tana yi ganin idonsa yake sawa take yin su. Amma yau dai abin da suka aikata ita da Sultana yasa ya fara jin tsoron mata. Idan har su da ba wani hankalin kirki gare su ba suka iya aikata haka, to sauran matan da suka fi su girman wayo da kuma shekaru fa, su kuma yaya suke tafiyar da maza kenan? Dama kenan haka mata suke tafiyar da namijin da ba sa so, musamman idan suka haɗu da sakaran namiji? Ku ga fa wannan shashashan da ya tashi ya tura mata zunzurutun kuɗi wanda ya isa ya ci da marayu na tsayin wata ɗaya a ƙarance. Allah ya yafe muku kuma ya shirye ku, ya faɗa yana girgiza kai bayan Minal ɗin ta wuce. Shi fa mamaki yake yi ma da ake ce masa wai likitanci Minal ɗin ke karantawa, dan shi a haka yanda yake kallanta gani yake kamar rashin ɗaukar abubuwa da muhimmanci da take yi ba za su bar ta yi karatu mai wahala kamar karatun likitanci ba. Su ko tun da sun san abin da suka aikata, kuma a yanda ta lura tana iya kai zancen nan gaban malam ya buɗe mata aiki, don haka daga gidan su Mila Tudun Wada suka wuce a ranar, babu wanda suka yi wa sallama. Sai da dare yayi nema da Momi Hauwa ta ga ba su dawo ba, ta kira Minal ɗin don ta ji ko a gidan su Mila ɗin za su kwana. Shine Minal ɗin take shaida mata cewa sun koma Tudun Wada, za ta yi magana da Fauziya ta haɗo kayan Sultana gobe ta biyo su da shi can gidan. Hatta malam a waya ta kira shi ta shaida masa cewa suna Tudun Wada. Bai yi faɗa ba, duk da cewa bai so hakan ba, sai ma cewa da yayi ta gaishe masa da Hajiya. Shi ko Salman a ranar ma sai da ya ƙara komawa gidan malam ɗin da dare, sai kuma ya samu labarin bata gidan. Har gidan su Milat ya je aka shaida masa cewa ba sa nan. Kwana 2 ya jera yana jelan zuwa gidan Hajiya. Amma Minal bata bashi damar da zai gana da ita ba. Daga ƙarshe ma masu gadin ta faɗa wa cewa duk ranar da ya zo kar su ƙara buɗe masa gate, su ce masa kawai bata nan. Abin duniya duk ya biya dame shi, don haka yanke hukuncin gara ya samu uwar gida da maganar kawai. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, haka ya je mata da zancen a wani zuwa da ya yi gidan Hajiya, masu gadin suka hana shi shiga. Don haka bayan ya koma gida ne ya iske uwar gida da Malam Suleiman a falon na Malam Suleiman. Bayan sun gama gaisawa ne Malam Suleiman ɗin ke tambayarsa ya aikin gyaran gidan sarki wanda ya siya a Kaduna yake tafiya. Shi kuma ya shaida musu cewa komai ya kammala, yanzu gida masu shi kawai yake jira su shiga cikinsa. Yar da ya zaune ganin ba shi da niyyar tafiya ne, hakan ya sa baban nasa tambayarsa da cewa, Salmanu, lafiya dai ko akwai wani abun ne? Kansa a duke ya amsa da cewa, eh to dama dai magana nake so in faɗa muku. Ya ƙara zancen yana so saƙeya irin yadda maza ke yi idan suna jin kunya. To bismillah, yi bayanin ka mana, muna sauraron ka ai. Dama ina so in ce muku ne na samu matar da nake so. Aure nake son na yi. To kuma, to dama na ce bari in faɗa muku saboda ina son a shige min gaba wajen yi min tambaya. Ya kai ƙarshen zancen da ƙyar yana jin zufa tana karyo masa don bai san ta yadda su ma za su kalli zancen nasa ba. To masha Allah, shine tun ɗazu ka kasa magana sai faman kama kama kake yi, cewar uwar gida cike da farin ciki maɗaukaki akan fuskarta. Bake ji ɗan naki yau har da in ina ya fara ba? Shi ma Malam Sulaimani ya furta yana wa Salman ɗin dariyar in'inar da ya dinga yi akan maganar da bata fi wasu 'yan takaitattun harafi ba. A ina ka samo matar? Ina nufin 'yar wani gari ne kuma su wane ne iyayenta? Malam Suleiman ya tambaya. Dukar da kansa ƙasa yayi sosai ba tare da ya iya kallon ɗaya daga cikin su biyun ba ya amsa da cewa, Aminatu Minal nake so, har cikin zuciyata nake son kasancewa da ita a matsayin matar aure na. Don Allah ku sa baki ku nema min aurenta. Wai ji ne kamar ka kira sunan Minal, ko tsufa ne yasa ban ji sunan da kyau ba babansu? Uwar gida ta faɗa hakan tana kallon Malam Suleiman, wanda shi ma Salman ɗin yake kallo cike da mamaki maɗaukaki. A'a, ya kuma zaki maido tambayar ki kaina bayan ga wanda yayi maganar nan zaune a gaban ki? Ni ma dai ban fahimci mai ya ce ba. Kai, wace Aminatu Minal ɗin kake magana ne wai? Ina fata dai ba matar da ɗan uwanka ya saka kake so ba ko? Dan ni dai na san ita ce kaɗai Aminatu muke kiranta da Minal kaf cikin dangi. Malam Suleiman ya tambaya yana jiran amsar da Salman ɗin zai bashi. Ana magana da kai kayi wa mutane banza. Ko baka ji tambayar da ake yi maka ba ne, cewar uwar gida. Da ƙyar Salman ɗin ya buɗe baki ya amsa masa da cewa, eh, ita nake nufi, Aminatun baba Malam, kuma ai aure na da ita bai haramta ba. Tunda shi yaya bata yi masa ba ni ta yi min, ina son ta zan zauna tare da ita.
Dakata malam, uwar gida ta faɗa a fusace tana ɗaga masa hannu alamun dakatarwa. Kai baka da hankali dama, ashe ban sani ba. Matar da ɗan uwanka ya aura ya saki ce kake tunanin za mu sa baki ya aura maka ita saboda ka mai da mu mahaukata? To baka isa ba, kayi kaɗan, don haka kar ma ka sake in ƙara jin maganar nan ta fito daga bakinka ko da wasa. Balle kuma har zancen ya fita ya zaga cikin dangi. Ka ji ni da kyau ko? Na kashe zancen nan, ba kai ba auren Minal, idan auren kake so ka duba cikin dangi ko a waje, za mu aura maka ko wace ce. Tana gama faɗin hakan ta miƙe fu ta fice, bata ƙara sauraron abin da zai faɗa ba. Hannuwansa ya haɗa alamun roƙo da jan gwiwa ya ƙara gaban Malam Suleiman. Abba, don Allah ka sa baki, wallahi ina son ta, please. Ya ce, Salman, kana magana ne akan abin da ka san ba zai yiwu ba, dan ni dai ba zan iya tunkarar kowa da maganar nan ba. Zai fi kyau idan kai ma ka ji zancen mahaifiyarka ka haƙura ka nemo wata can daban ba Minal ba, mu kuma za mu tsaya maka muga an aura maka ita. Shi ma tashi yayi ya shige ciki ya bar ɗan nasa kaɗai a falo, sai uwar zufar tashin hankali yake kaɗawa. Akwai matsala fa gaskiya. Dan baya jin zai yi sauran sarewa, dole zai ci gaba da gwada sa'arsa har su saurare shi. Idan kuma ba su saurare shi ba, shi da kansa zai je ya gabatar da kansa a gaban malam. Tunda Minal da Sultana suka koma gidan Hajiya, sai ya zamana zuwa unguwar malamai yayi musu wahala. Dan hankalin Minal yana kan surprise ɗin da suke son haɗa wa Milat, dan ko a tudun wadan ma ba zama suke yi sosai ba. Kuma tun dawowarsu ko sau ɗaya Minal ɗin ta ƙi yarda ta tsaya su yi magana da Hajiya akan AK, dan da zarar Hajiya ta ɗauko zancen, ita kuma za ta tsare ta da cewa ai ita Hajiyar ta yi alƙawarin cewa wannan karan ba za ta yarda a yi mata aure irin wanda aka yi mata a baya ba, don haka su ƙyale ta kawai, ita ba yanzu za ta yi aure ba. Ko dan Hajiya ta ga AK jikanta ne shi yasa take son ta matsa mata, to ai ita ma jikar Hajiyar ce, bai kamata kuma ta nuna bambanci ba. Ita dai Hajiya ƙyale ta kawai ta yi, amma tuni ta riga da ta yanke hukunci, suna gama hidimar bikin nan na Musti ita da kanta za ta nemi Adamu akan maganar nan, dan babu ruwanta da wani Malam Almu. Misalin ƙarfe 3 na rana ya iso garin Zaria, yana mai ɗaukin dawowa don ya yi tozali da muradin zuciyarsa. Bai shaida wa kowa cewa yana hanya ba, don ya san idan ta san zai zo ba abin mamaki ba ne ta gudu ta koma unguwar malamai. Sai dai dole murnarsa ta koma ciki a san da ya iso gidan, Hajiya ke shaida masa cewa ai ba sa gida, sun dai yi mata sallama akan za su je makaranta. Sabon wanka ya yi bayan da ya ci abincin da Hajiya ta shirya masa, ƙananan kaya ya sanya. Kai jama'a, wallahi AK baya ji in dai wajen iya ɗaukar wanka ne. Ko ba dan Allah ba idan yayi wani wankan dole ka tsaya ka kalle shi. Wankan yau na ƙananan kaya ne baƙaƙe ya sanya, dogon wando crazy jeans, sai vest da ya sanya a ciki mai faɗi. Dan san bata kama jikinsa ba, ya ɗauko wata jacket ita ma baƙa crazy ce, wacce duk aka bi jikinta aka yayyanka ta. Saboda tsabar iya shege, tun daga gangar jikin rigar har hannayen duka an bi an yayyanka. Sai tsintsiyar hannun ne kawai wajen inda aka makala botura su ne ba a yanka wajen ba. Bandana baki ya ɗaura a kai, haka ma tsintsiyar hannunsa guda wanda ya naɗe hannun rigar zuwa sama. Sannan ya sanya agogo da wasu abin hannu na gayu wanda maza ke sanyawa. Takalmin kafarsa kuwa irin boot ɗin nan ne mai tarin igiyoyi a sama, shi ma baki, sai baƙin glass da ya sanya ya toshe idanuwansa da su. Bayan ya gama yi wa jikinsa wankan turare ya fito daga sashen. A farfajiyar gidan suka haɗu da Hajiya, wacce fitowarta kenan za ta je wajen Dada Turai kakar Bilin ya Sa'id. Har ta gifta shi ta dawo daga baya tana tafa hannuwa ta ce, "Kai Abdul, me nake gani haka? Wannan shigar da kai kuma irin taɗiyar annafa. Ina kake shirin zuwa ne Aminatu? Wannan ai kira ma kai tsiya ne wallahi, ka rasa suturar sawa sai wannan shegiyar rigar, ko ina a yayyage kamar wani sabon mahaukaci. Fi sabilillahi wa zai kalle ka in banda wannan taban sallan da ke goshinka? Bai ce da kai katotan arne ba, ji takalmin da ka safa. Ka wani tamke kafa, kafin ka cire ka ce za ka yi alwala, ai liman ya idar da sallah tuntuni. Ni ko ina ce kwanaki na ga duk ka zubar da wannan shigar naka na banza, ka koma shigar Hausawa sak. To yau kuma watan iya shegen ne ya tsaya daga dawowarka, ka shiga ka cire suturar mutanen kirki, ka sanyo irin wannan? Kuma a haka zaka fita gari kana yawo a dinga nuna ka a baki ana cewa ai jikan prof ne?" Yace, "Hajiya, birthday ɗin friend ɗina fa zani. Ta yaya zan je wurin da manyan kaya? Ni dai ki yi haƙuri gaskiya sai na dawo." Ikon Allah, Muhammad ɗan Abdullahi. Yanzu a haka kake so a shige maka gaba a baka auren jikata kana wannan shigar? Anya kuwa Abdulkarim bai saurare ta ba ya shige motarsa ya bar wajen tana faman surutai. Daga ƙarshe fasa fita ta yi ta wuce wajen Jummai domin ta kai ƙarar AK ɗin.
Shi ko tun a hanya ya kira Sultana ya tambaye ta suna ina ne, ita kuma ta shaida masa inda suke. Makarantar ba baƙonsa ba ce, don haka bai sha wahalar gano inda suke ba. A can wani cafeteria suke ita da su Maryam, da alama sun gama tattaunawa ne. Suka isa wajen domin su ci abinci. A kujerar da suke zaune ita da wani abokinsu ne tana ƙara jaddada masa abubuwan da take buƙata. Sultana ce ta fara hango shi, don haka ta yi wa su Maryam sigina akan su bar wajen. Zare jikinsu suka yi suka koma can gefe, ita kuma tana duƙe ne sai faman list na abubuwa take rubutawa. Yana ƙarasowa da sallama ya ja kujera ɗaya a gefe ya ajiye a gefenta. Ya zauna yana binta da mayan kallo. Muryarsa da kuma ƙamshin turarensa da ta shaƙa ne ya sa ta ɗago kai babu shiri. Idanuwansu ne suka faɗa cikin na juna. Sai ko ya wani ɗage mata girarsa guda ɗaya. Ƙasa sosai ta amsa sallamar ta mai da kanta ƙasa, sai dai kuma ta gagara ci gaba da rubutun saboda yadda idanuwansa ke yawo a kanta. Gayan da ke zaune a gefe ne bayan ya amsa sallamar AK ɗin yake tambayarsa da cewa, "Malam, lafiya? Ko akwai abin da za mu taimaka maka da shi ne?" Wani irin kallo AK ya jefe shi da shi kafin a dake ya jefa masa tambaya da cewa, "Waye kai? A'a, ya za ka zo ka same mu sannan ka kama tambayar waye ni? Ai sai dai ni na tambaye ka ko kai wane ne da ka zo ka zauna a inda muke ba tare da izini ba." Ok, haka ne fa, na zauna ban tambayi izini ba ko? Ko da yake ai babu buƙatar masoyi ya tambayi masoyiyarsa izinin zama a inda take. Ko ba haka ba ne, soulmate? Bata ɗago ba ta amsa da cewa, "Ina ganin ai mun kammala lissafin komai na buƙata, zaka iya tafiya yanzu dan mu ma wucewa za mu yi." Ta faɗi hakan tana miƙa wa gayan takardar da ta gama rubutu a ciki yanzu. Shi ma bai ja zancen da tsaho ba, ya ba shi fefa ɗin ya miƙe. Shi ma bai ja zancen da tsaho ba, ya amshi fefa ɗin ya miƙe, ya isa can inda su Maryam suke. Ya rage daga ita sai AK a zaune a wajen. "Soulmate, ba gaisuwa ko baki farin ciki da zuwa na ba ne? Kin gani ko tun da na iso na kasa jure rashin ganinki, shi yasa ma na biyo ki nan ɗin. Ina yini?" Ta faɗa a sanyaye tana ɗan satar kallon gefen da su Maryam suke. Sai dai ga mamakinta sai ta ga kusan gaba ɗaya 'yan matan da ke wajen hankalinsu ya karkata ne a kallon AK. Ita wallahi dama ta san za a yi haka. Wai menene ma ya sa shi biyo ta har makarantar? "Lafiya lau doctor, ya kike? Ya school ɗin naku?" "School alhamdulillah, barka da zuwa, ya hanya?" "Alhamdulillah, na iso lafiya. Hanya kuma yana can mun baro musu. Me kuke shiryawa ne haka na ga kina ta yin dogon list?" "Surprise za mu yi wa amaryarku. Abubuwan da muke buƙata na program ɗin da muka shirya za mu yi a nan cikin makaranta shine nake rubutawa saboda kar mu mance da wasu abubuwan. Me za a kawo maka?" "Ni bana buƙatar komai na ci a nan wajen, balle kuma kafin in fito ma sai da Hajiya ta bani abinci na ci. Ke kawai na zo gani dan ba zan iya jira har sai kin koma gida ba kafin na samu damar kallon wannan kyakkyawar fuskar taki. Tashi mu je wajen nan, babu daɗin zama samsam." Ya faɗa a yayin da ya kai yatsansa ya lakaci gefen kumatunta. "Ina za mu je kuma? Kai ki zan yi in siyar da ke mana." "To ni ai na zo cin abinci ne a nan, yunwa fa nake ji." "Na ga alamun hakan, shi yasa nake son in kai ki inda zaki ci abincin a tsanake, ba nan wajen da yake da hayaniyar mutane da yawa ba. Ya ma za ki zauna cin abinci a nan gurin bayan ga maza nan da yawa duk sai kallon ki suke yi? Baki san hakan yana da haɗari ba? Ai bai ma dace ki zauna kina tauna abinci a bakin ki maza na kallon yadda bakin naki yake taunar abinci ba. Dan ba kowa ba ne yake da tsarkakakkiyar zuciya ba. Kenan haka kike zuwa nan kullum da sunan cin abinci?" Ƙasa yayi da murya sosai ta yanda bai zama lallai ta ji me zai ce ba kafin ya ƙarasa maganarsa da cewa, "Yarinya, baki san yadda wani jarababban daga kallon yanayin yadda bakinki yake hankalinsa zai kwanta ba?" "Na'am, me kace?" "Cewa na yi kenan kullum a nan kuke zuwa cin abinci?" "A'a, ba kullum ba, lokaci lokaci dai." "To na kashe zuwa wajen nan da sunan cin abinci daga yau. Ba zan hana ki ki zo ki take away ba, amma dai ban yarda ki zo ki zauna ki ci a nan ɗin ba, kin dai ji na faɗa miki." "To saboda me zaka ce haka? Ai ba ni kaɗai nake zuwa ba. Idan ma kallo ne, ba gashi nan kai ma daga zuwanka duk ka bi ka ɗauke hankalin 'yan matan wajen nan ba? Kalle su fa ka gani, dukkaninsu idanuwansu na kanka. Ni ban ma san me yasa ka biyo ni nan ɗin ba wallahi." Ta faɗa tana juya idanuwanta gefe da gefe har da wani tura baki. "Ko ma ke da waye, ni dai ina roƙon alfarma. Ki ji tausayi na, ki rufa min asiri, ki daina zaman cin abinci a wajen nan don Allah. Ni fa inda hali ma gara ki dinga zuwa da abincinki daga gida. In abin ya zama haka ma zan wa Hajiya magana ta ɗauki wata sabuwar mai aikin da za ta dinga tashi da sassafe tana haɗa miki abincin da za ki dinga zuwa da shi makaranta, tunda na ga aikin yana so yi wa Anti Larai yawa, amma ba zan yarda ki ci gaba da zuwa irin wajen nan cin abinci ba. Na gode wa Allah ma kun kusa kammala karatun, mutum ya huta." Yana ƙarasa faɗin hakan ya miƙe. Ta bayan kujerarta ya koma ya tsaya kafin ya sanya hannayensa ya ja kujerar da take kai. Zabura ta yi ta miƙe tsaye daga zaunen da take.
Don ta san kaɗan daga cikin aikinsa ne zai iya aikatawa, wato ya ce zai kama kafaɗarta ya miƙar da ita tsaye ko kuma dai wani abin makamancin haka. Ina za ka kai ni to? Ni dai ba zan je ko ina ba, gida kawai zan tafi. Ni kuma na ce ba gida ba, wani waje za ki raka ni. Jakarta ya miƙa hannu zai ɗauka, ta yi saurin ɗauke jakar tata ta rataya a kafaɗa. Oke, mu je to, tunda ba za ki bari na riƙe miki jakar ba. Ƙarasawa inda su Maryam suke suka yi. Sultana ce ta fara gaishe da shi da cewa, "Barka da zuwa bro, ya hanya?" "Alhamdulillah Sultana, ya kike?" "Ina lafiya ƙalau." Ganin haka yasa sauran 'yan matan da ke wajen suma suka dinga tasowa suna miƙo gaisuwa. Bai damu ba, haka ya ci gaba da amsa musu. Sai dai tsab yake lura da yanda yanayin fuskar Minal ya canja. Don haka sai kawai ya waske ya ce wa Sultana idan ta gama abin da take yi ta zo su tafi. Ta ce, "A bro, ku je kawai, ni da Maryam za mu wuce unguwar malamai ne daga nan, za mu yi amfani da motar Minal ɗin. Kai sai ka wuce da ita." "Alright, babu damuwa, sai kun dawo, mu je kawai." "Ni dai dan Allah ka tafi, ni ma zan bi su mu je can ɗin tare kaji." Aikin ji abin da Sultana ta ce, don haka ko dai ki taka mu tafi ko kuma in naɗe hannun riga na miki irin ɗaukar da ake wa jarirai. Wai ba na ce miki saboda ke na shigo school ɗin nan yau ba? To wallahi idan ma ba kya so su ƙawayen naki su gane alaƙar da ke tsakaninmu, gara tun wuri ki bi ni mu tafi salin alin. Saɓanin hakan kuma ba zan bar nan gurin ba sai na tabbatar da na bar musu labari mai armashi wanda za su daɗe suna tattaunawa akai kafin na tafi. Ba ta da wani zaɓi wanda ya wuce ta bi shi ɗin, don haka ba don taso ba, haka su Sultana suka yi masa rakiya har zuwa inda ya fakin motarsa. Shi da kansa ya buɗe mata gidan gaba ta zauna kafin ya zagaya ta gefen driver ya ja motar suka fice daga makarantar. Maryam da Sultana da ke tsaye a wajen har lokacin sun juya da niyyar komawa don akwai saƙon da Maryam za ta karɓa kafin su wuce. Juyawar da Maryam ta yi, idan ta ya sauka akan Bash jingine da motar da ke gefensu kaɗan, hannuwansa rungume a ƙirji, idanuwansa ƙyara kansu. Basarwa ta soyi ta nuna kamar bata gan shi ba, sai dai kuma shi ɗin duk halin shock ɗin da yake ciki na ganin Minal, hakan bai hana shi kiran sunanta ba, domin ko ba komai yana buƙatar tabbatarwa akan abin da idanuwansa suka gano masa. Maryam ya kira sunanta yana takowa da ɗan sauran ƙarfin da ya rage masa zuwa inda take. Bata iya amsawa ba har ya cin musu. Maryam, faɗa min, da gaske Minal ce idanuwa na suke gani koko wata ce daban? Minal na gani yanzun nan fa tare da wannan yayan nasu. Menene ma sunan da ake kiransa da shi? Mai jama'a ko? Eh, mai jama'a shi fa. Wallahi da ido na na gansu yanzun nan. Ya buɗe mata murfin mota. Bayan ta shiga, shi kuma ya shiga gefen direba ya ja motar suka tafi. Me yake faruwa ne? Dama shi ne mijin da aka aura mata ko koya abin yake? Shin ko dai gizo ne ko kuma mai kama da ita na gani? Faɗa min don Allah, ki ce min ba ita bace, mai kama da ita na gani a yau. Idan ba haka ba, me zai sa na ga Minal a nan bayan an tabbatar min da cewa wani ɗan uwanta soja aka aura mata, kuma ba a nan za su zauna ba? Menene haɗinta da mai jama'a kuma? Juyawa ta yi bayan ta damƙo hannun Sultana da niyyar su bar wajen. Ganin yana shirin janyo hankalin mutane a kansu, da sauri ya sha gabansu yana haɗa hannuwansa ya ce, "Please Maryam, don Allah ki tsaya ki bani amsoshin tambayoyin da na yi miki. Wallahi kaina ya gama ɗaurewa. Minal fa idanuwa na suka gane min bayan tsayin shekaru da na ɗauka ban sa ta a cikin ƙwayar idona ba." Sultana ce ta katse shi da cewa, "Dakata don Allah bawan Allah, ya za ka zo ka tare mu a hanya cikin mutane haka? Duba ka ga yadda ka sa jama'a ke kallon mu. In ma maganar da kake son yi da ita ya zama dole, ai bai kamata ka tsare ta anan da tambayoyi ba. Sai dai bari in sauƙaƙa maka wasu ruɗanin da kake ciki a yanzu. Eh, ita ce Minal ɗin da ka gani sun fita tare da mijin da za ta aura a yanzu. Duk yanda aka yi, alamu sun nuna cewa kana cikin samarinta da aka kasa a shekarun baya. To ko yanzu ɗin ma bana tunanin zaka samu galaba ko nasara a kanta. Domin kamar yadda wancan karan ɗan uwanta ne yayi nasara a kanka, wannan karan ma hakan ce za ta ƙara faruwa. Don haka gara ka shafa wa kanka lafiya. Ka je ka ci gaba da zama da 'yar matarka, ina ganin hakan zai fi. Minal ba rabanka bace, shi yasa take kuɓuce maka. Maryam, idan kin gama abin da kike yi muna iya tafiya. Kusan sumewa yayi a tsaye bai iya motsawa ba har suka kule ya daina ganin su. Ke wai waye wancan ɗin? Sultana ta tambaya. Bash ne, Bash ɗin da na ce muku mun haɗu da shi a ƙofar doka. Shi ne tsohon saurayin Minal kafin aurenta da sarki. Ban san me ya shigo da shi cikin makarantar nan yau ba. Gashi duk addu'ar da muke yi na kar Allah ya sa ya bayyana, to yau dai gashi ya ganta. Na kuma tabbatar da cewa wallahi sai ya nemo ta. Bash, Sultana ta maimaita sunan tana jinjina kai. To ai ya riga da ya makaro. Ko yanzu muke da nasara akan duk ma wanda zai bayyana bayan shi, domin dai ko da bata riga ta furta wa AK ita ma tana son sa ba, ina tabbatar miki da cewa akwai son shi a cikin zuciyarta, don haka kowa ya iya allansa ya wanke.
Ba su ɓata lokaci mai tsayi a makarantar ba, suna karɓar abin da Maryam za ta karɓa suka bar makarantar, kamar yadda shi ma Bash ɗin ya bar makarantar ba tare da yayi abin da ya kawo shi ba. Dan ganin da yayi wa Minal ya sa komai ya kwance masa. Tsayin shekarun nan ya yi haƙuri da santa ne kawai tun daga ranar da aka ce an ɗaura mata aure da waninsa. Ba ƙaramin gwagwarmaya ya yi tsakaninsa da zuciyarsa ba, kafin ya samu damar mai da san Minal ɗin can ƙasan zuciyarsa, ya nemi waje ya binne san nata a ciki ba. Ya sha wuya sosai, ya sha jinya, ya sha fama, har sai da ya yi jinya na watanni saboda yadda batun aurenta ya yi masa mugun bugu wanda dole ya kai shi ƙasa warwas. Ya ci burin aure a kanta, wanda a wancan lokacin shine buri mafi girma da yake kwana yake kuma tashi da shi a cikin zuciyarsa. Sai gashi kwatsam wai bai tashi jin cewa ita ɗin za a ɗaura wa aure da wani ba har sai ranar ɗaurin auren. Da ba dan yana da tabbacin cewa ita ma kanta ba ta da masaniya ba, to da tabbas zai ce babu namijin da aka yi wa mummunar yaudara irinsa. Saurayin da ya riski labarin auren budurwarsa a yayin da ya shirya zuwa wajen ɗaurin auren ƙannen budurwar tasa. Kai shi fa wallahi bai taɓa jin labarin soyayya irin tasa ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.